Shiri na musamman.
Kamar yadda za mu gani a cikin bidiyo, wata ƙungiya mai suna Bungudu Concerned Citizen Group da ke da mazauni a garin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu ta gudanar da bikin yaye ɗalibai kusan 300 waɗanda suka koya ma sana'o'in hannu daban-daban, wanda suka kwashe sati 12 suna koya ma sana'o'in hannu, kama daga ɗinkin tela, plumbing, solar installation, CCTV installation da sauran dai abubuwa da yawa, wanda wannan abu ya samu kasancewa ne ƙarƙashin kulawa ta mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Ardo Ubannoma.
NEPA wato electrification, gyaran sola da dai sauran sana'o'i daban-daban wanda lokaci ba zai ba da dama a ambata su ba. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ƙungiya ce da ta shahara wurin wayar da kan matasa na su san ciwon kansu na fannoni daban-daban, tun daga fannin kiwon lafiya, tsaro, ilimi da dai sauransu. Amma da abin da ya shafi sulhuntawa tsakanin al'ummomin da suke rikici a tsakaninsu. A ƙarƙashin wannan horo da aka bayar, wanda mai martaba Sarkin Fulani ya yi tunanin cewa ƙalubalen da ake fuskanta ga matasa na rashin sana'a da kuma dogaro da aikin gwamnati kacokam, wanda ya kawo mana ci baya a wannan yanki namu, wanda akan haka ne aka yi wannan tunani na tsakulo waɗannan matasa domin koyar da su waɗannan sana'o'i waɗanda al'ummarmu suna amfani da waɗannan kayan maimakon kayan da ba amfani da su. Wanda a ƙarƙashin wannan shiri an fito da tsari na a koyar da waɗannan matasa sana'a, sannan a sanya masu idanu akan yadda za su gudanar da rayuwarsu, ba a koya musu kawai ba a ƙyale su. Shi yasa ƙarƙashin wannan shiri akwai ƙungiyoyin da aka fito da su, bayan ka koya za a samu ka ido ya kake gudanar da al'amuranka. Ƙarƙashin wannan training mun samu sama da malamai 12 da suka ba da lokacinsu domin taimaka ma waɗannan matasa suka koya musu sana'o'i ba tare da an ba su ko sisin kwabo ba. Muna roƙon Allah ya saka ma waɗannan malamai da alkhairi. Haka ma ƙarƙashin wannan shiri Allah ya taimake mu, ba a kammala wannan horaswa ba sai da ɗaliban wannan horaswa suka fara aikin plumbing na gyaran ruwa, suka fara sa sola, suka fara ayyuka daban-daban. Wanda wannan kamar da kuke gani akwai takalmi, akwai jikuna wanda ɗalibai ne suka yi waɗannan jikuna ɗin. Don haka a gurguje, a wannan dai ƙudurinmu shine ganin cewa an rage zaman banza a tsakanin al'umma, kamar yadda wannan gwamnati mai ci yanzu take ƙoƙarin ganin an samar da ayyukan yi ga matasa ta hanyar ba su tallafi lokaci bayan lokaci. Muka ga ya dace mai complementing ɗin wannan effort da take yi. Da yake akwai abubuwa kuma akwai ƙurewar lokaci, muna godiya ta musamman ga zakakuran jagorori da muke da su a wannan masarauta, kamar irin su shi Cigarin Bungudu, wanda yana ƙarfafa ma wannan ƙungiya sosai, kusan ƙafa makafa shi duk inda ake zuwa, tun daga abin da ya shafi wannan aiki da ma sauran ayyuka bayan tallafin da yake bayarwa, wanda muna fatar sauran shugabanni za su yi koyi da shi. Akwai jarumin Bungudu wanda ya ansa sunan shi na jarumi, wanda dukkanin certificate da duk wasu abubuwa da ake yi da kayan da ake tallafawa yana tallafa ma wannan ƙungiya da wannan masarauta domin ganin cewa waɗannan matasa sun san ciwon kansu kuma an yi alfahari da su. Akwai shikan shikan toma ƙaramar hukuma da dai sauran muhimman mutanen da lokaci ba zai ba dama a ambata su ba, wanda suke ba da gudunmuwa domin ganin an samu wannan nasara, musamman Zannan Bungudu da ya ɗauki nauyin cewa kai tsaye zai ba da tallafi ga waɗannan matasa da suka koyi sana'o'i daban-daban, wanda kamar yadda za a gani akwai tallafin kuɗaɗe, akwai tallafi na kayan aiki, akwai tallafi iri-iri da za a bai a wannan wuri, wanda da izinin Allah wannan yana daga cikin gudunmuwa da waɗannan bayan Allah suke bayarwa. Da ƙarshe Muna godiya ta musamman ga mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda ya turo tawaga ta musamman, duk da al'amarin da ya faru na rasuwa da aka yi mashi shine ya hana shi tahowa, kuma ya gayyato na hannun dama shi suka zo a wani wuri, SA da kuma daraktan mulki na ofishinsa. Muna godiya da wannan mutuntawa da aka yi mana. Muna godiya ga kakakinmu a shugaban majalisar dokoki, wanda duk da uzuran da ke ga waɗannan 'yan majalisa ya turo tawaga mai ƙarfin gaske domin su taho su albarkaci wannan taro. Kuma alhamdulillah sai ya turo shugaban kwamitin kula da ayyukan jinƙai. Don haka matasan da kuka koyi wannan aiki, muna tare da shugaban majalisa kuma shugaban kwamitin da ke kula da waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ta'ala ya saka alkhairi. Da ƙarshe muna kira ga gwamnatoci da su mai da hankali wurin koya wa matasa sana'o'i domin su dogaro wa kansu, la'akari da yanayin da muke ciki ko muka samu kanmu a cikin shi. Muna kira ga masu hannu da shuni da su tallafa ma waɗannan bayan Allah, su riƙa cire dukiyoyinsu suna sa ana koyar da matasa sana'o'i kuma ana ba su jari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qur'an alal hakika ba mu da abin da muke da shi illa cikin godiya gare shi, domin ƙarƙashinsa ne da kuma umarninsa da jagorancinsa aka samar da wannan alkhairi a cikin wannan gari na 'ya'yan wannan masarauta ta su aƙalla 300. Muna alfahari da bugun gaba da cewa gwargwadon iko sun samu abin yi na dogaro da kai ƙarƙashin kulawar da ke akwai na sana'o'in da aka ba su daban-daban. Game da muka gani, za mu ga muna da ɓangaren tela tsakanin maza da mata, muna da mutum 550 su koyi wannan sana'a. Kuma alhamdulillahi ma da tabbacin cewa a cikin wannan ne asami kusan kashi 85 cikinsu sun samu damar koyar da amana, sun yi wannan sana'a kuma suna ci gaba da amfani da ita. Muna iya ganin ga samfurin wasu kayayyakin su. Haka kuma abin da ya shafi sha'ani na cosmetic na yau da kullum, shaye-shaye da aka yi, kayan shaye-shaye da na sauran bukatu na gida, su ma a cikin wannan niyya muna da yadda mace al'umma su koyi wannan ne aiki. Kuma yanzu haka suna nan suna sau kayan aikin suna yi, suna sayarwa, suna ɗan samun abin dogaro da kai. Ba mu tsaya nan ba, za mu ga jikunoni ga sunan ne. An yi lokacin da jikoni sai dai a ce 'yan Kwatano ne ko 'yan Lagos ko 'yan Abuja. Da wani kuɗin da nan cikin garin da an kai shi, a nan aka samar da shi, kuma ɗaliban na koya wannan koyo ne da suke yanan satuka suka yi nasu koyo suka samar da wannan al'amari, wanda yake yanzu ta kai kusan ma matasa da sauran al'umma buƙatar lehe ko na kunshin wannan niya ba buƙatar zuwa ta kasuwa, ana ɗaukar sutura, ana ɗaukar jikuna da duk abin da aka nema a wannan buƙata. Haka abin da ya shafi sha'ani na sha'anin plumbing, na sha'anin ruwa, na aikin ruwa, an yi lokacin da sai dai mu tai waje mu fiɗo masu aikin. Yanzu alhamdulillahi ma da tabbacin masu buƙatar wannan aiki ma su zo muna ba su gudanar da wannan aiki. Aƙalla mu da mutum 15 wani ma da tabbacin suna yi wannan aiki a kowane hali insha Allah. Kuma abin sha aiki na waya da na wuta da sola da ma satellite, shi ma duk ga abubuwa dukkan matasan mu sai wannan abu. Kuma abin farin ciki, mai martaba da ba mai yawan mulkin gwamnati sauran mayan baki, dukkan suke wannan aiki matasa ne. Za mu gane su ga sunan da muka gani su suke da wannan ƙwazo. Kuma alhamdulillahi ma da tabbacin cewa idan mu samu goyon bayan ku da kulawar ku, wannan aiki ba zai kasa a gwiwa ba. Alhamdulillahi, kuma cikin ikon Allah, abinda Allah ya hore ga sunan za a ba su domin su gudanar da wannan ne aiki da ma'ana su wannan sana'a cikin rufin asiri da kuma taimakon Allah. Haka kuma ɗalibai, alhamdulillahi muna cike da farin ciki game da ku, game da wannan aiki da kai a kullum, domin muna ji a cikin gari da ma wajen gari wannan ne aiki na suna inganta. Wallahi yana tabbacin a wannan sana'ar koyawa mun kai kayan wannan masana'anta a garin Kano, kuma an je an so an kai Sonori, mun kai Sokoto, mun kai su Kebbi. Da aka babu ina shakkun ɗauka ɗaliban wannan gari ya zamana sun kasance wajen buƙata ko cuta da an samu biyan ta insha Allah.
Da hakan ga muna godiya mai martaba da sauran mayan baki. Da Allah ƙara roƙon mu a nan ne shine mu ƙara samun goyon bayan gwamnati, mu ƙara samun goyon bayan masu da shuni, mu ƙara samun goyon bayan sauran goyon Allah ɗora ma haƙƙi da malamai da kowa da kowa da wannan al'amari na samu inganci. Alhamdulillahi, muna godiya ga kowa da kowa. Allah ya saka da alheri, Allah ya jagora, Allah ya ƙara inganta wannan tafiya, kuma ba da tabbacin Allah ya so ya da ba da jimawa ba makamantan wanda ya kasance ga wasu matasa. Allah shi mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wannan jawabi, Excellency the State Deputy Governor Senator Dr. Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau da sauran muhimman jama'a da suke nan, mun tsara a yi display waɗannan kaya, amma dai Ina Usman Suleiman?
A'udhu billahi bismillah. Ibrahim Zubairu.
Sadiya Sani tana kusa?
Daga gano wannan aiki aka koya mata sana'o'in hannu kala daban-daban wannan masarauta. Fata Allah ya taimaka kuma Allah ya baka koyar da wannan fata.
Da Usman Suleiman ga nan bai da tashi. Sai Rukaya Ibrahim, in tana kusa ta matso ta anshi ta karamawa.
Ina ta kamar da fuska wannan gudunmawa da ka baka wannan masarauta. Na ta tsaye ka ba da gwargwadon gurin maka ka koya mata sana'o'i a hannu da matasa domin kowa dogaro gashi. Ina ta kamar da ka riko kuma yanzu ƙara ba ku taimaka ga wannan gudunmawa da ka baka wannan masarauta. Alhamdulillah.
Rukaya Ibrahim. Je ki karɓa.
Ina ta ki muna basu ga wannan gudunmawa da ka baka wannan masarauta na koya mata Fata Allah shi shi ke wannan.
sauran. Izzatu Sa'idu.
To Izzatu, yana maki murna bisa ga wannan karama da aka miki wannan masarauta bisa gudunmawar ki ba na ƙoƙarin ba da gudunmawa ga wannan aiki na.
Da wannan muna godiya sosai. Da wannan zan gabatar da wakilin tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bungudu ta Yamma, tsohon ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda Honorable Bashar Bello Auki yake wakilta domin ya gabatar da waɗannan kyaututtuka na karamawa ga waɗannan bayan Allah. Honorable Bashar Bello Auki. Akwai Bara'atu Usman, Zainab Abubakar da kuma Sadiya Salisu Chairman. Bara'atu Usman. To.
Allah ya sami alim na shaitan rajim. Allah Bara'atu, Allah guda mai kuma komi kuma wannan rana shekara maki da wannan certificate. Fata insha Allah wannan zai karfa maki gwiwa da ci gaba da aikin da kai na a har wannan ƙungiya.
Zainab Abubakar. Zainab Abubakar. Sadiya Salisu tana nan?
Ina okay. Maki wannan certificate maki da wannan aiki da yake yi na kafa matasa da wasu sana'a.
Dukan su kowa da
kowa.
Sadiya Salisu.
Malama Sadiya, maki wannan certificate domin ta mai gwiwa da aikin da yake yi don ƙarfafa matasa mata da maza ci gaba da koyon sana'a. Wata wannan sai ya sa ki ci gaba da wannan aikin da yake yi.
Kamar girma ta muna godiya sosai. Akwai kuɗi? To su ba su da kuɗi. Da Excellency, ga abin da aka tanada, ku ba shi samfur ko da waɗanda ne sai ya miƙa musu. Haka, daidai haka.
Yawa, to ku ja, kai ɗan jawa.
Musu.
Kai.
Wakilin gwamna. Baba Allah shi maka famsa.
Ta kan ƙara matsa.
Sunan
Me a sunan ka ya ce? Ibrahim.
Masha Allah. Ibrahim Muhammad, ina maka murna da wannan rana ka kammala wannan kwas wanda kake, kuma har ka samu wannan taimako na ka je ka ci gaba da ainihin wannan sana'a ɗinka ko ta koya ma. Saboda haka a je a riƙa da kyau, a ci gaba. Allah ya
Excellency, sai group na biyu wanda suka koyi gyaran sola. Na'ura ta haske a lantarki mai amfani da hasken rana.
Juya, juya ka juya.
A'a, ai tun da ya yi jawabi guda, no need. Ni ba ɗaya zai saboda time. Yawa. To sai wanda suka koyi gyaran wuta, electronics. To gashi nan bayan ka, Your Excellency. A bashi. A ya sa ya representing group ɗin su mana. Yawa. Your Excellency, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Ko da kwaso sauran.
Kai, kai ɗan juya.
Ya, ya. Ina speaker ba.
To sai masu jikkuna, su kuma kuɗi ne aka ce a basu. To, ₦25,000, in ji a ɗan takarar kujerar majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu, ya ce a basu ₦25,000 su je su sai kayan haɗa jikuna. Ƙungiya biyu ce ko? To, akwai ƙungiyar dogaro ga Allah, akwai sana'a maganin wulakanci, ita ma ₦25,000. To Allah shi riƙe maku. Ku je ku gane membobinku. Your Highness, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Da mene ne kuma? To, da babu maraya sorago, ₦20,000 20,000 ga yanan. Sai masu, a ina masu tela? Su ne ko? To, wannan tela fa? To sai mi? Ina masu talkami? Masu talkami suna ina? To, bari ba a matsa da can. Ga injinona nan. His Royal Highness Alhaji Hassan Akari MFR shi ya bada gudunmuwar injin.
Kai, kai, kai.
Shehu Sani Doki, shugaba ma'ajin
Gyara, gyara kai.
Sai guda ɗaya. Ga kuɗin ga yanan ₦15,000 biyar da kuma kowace ƙungiya 15,000 da 10,000 kowace ƙungiya da kuma tailoring 15 biyar ne ko? Mai nema na tare da samu, ina suke? Yawwa. To ina injinin su? Mai nema na tare da samu, wani ne injinin su?
Ga Nasiru Mike Loga.
Wanda ko? To ga injinin ku nan. Kuma mai martaba sarkin Fulani, Allah ya saka musu da alheri. Sai menene kuma?
A riƙa mai. A hitar.
Kai, kai, ina za ka?
Kuna kuma mai martaba addu'a.
Wanda ba a kira ba, don Allah ya je. Don girman Allah, wanda ba a kira ba ya je.
Ina shugaban
Guntun gatari.
Eh, guntun gatarinka.
Da su ne ko?
Guntun gatarinka. Ya hisa riƙa bani. Bigilo, Allah shi ɗauki haɗura.
Su ma ga injinin su nan daga Comrade Shehu Sani Doki na Nigeria Labour Congress.
Kai, kai, ina za ka?
A ce mai martaba addu'a.
Wanda ba a kira ba ya tsaya.
Shehu Sani ya sai injini. Kuma mutane suka hada aka sai wannan. Sauran kyaututtuka a yi haƙuri don Allah ya an tashi.
Kantoman ƙaramar hukumar ta Bungudu, wani wasu da mai turare ya wakilto ne ga wannan biki, yanzu ya shaidi wannan biki, ya yi ba da uzurin shi kan wasu ayyuka da tasu a gidan gwamnati. Wannan biki gwargwadon hali abu ya yi sha, kuma ana sauka abubuwa da suke kullowa yankuna daban-daban. Ina iya tuna kwanaki da suka gabata kuma an gwada irin wannan abu a kurkushi, kuma mutane suna amfana. Muna kira ga an ga matasa da mata, don Allah ku riƙe wannan ayyuka na fara muku, domin nan gaba sana'a ita ce abin yi. Duk wanda ga zo zuciya to sana'a ce, insha Allah. Yana ta kuma da bisa ga wannan ƙoƙari da kuka bayar, kuma jagoran su wannan hidima, Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hassan Muhammad Gusau, Jarman Gusau, mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, majalisar mu da ke wakiltar wannan yankin, shugaban hukumar mulki ta Bungudu ke wakilta, kansilolin shi da sauran jami'ai, mayan baki, malamai, majalisar wannan masarauta, masu riƙe da sarautun gargajiya wannan masarauta, baki da su ziyarce mu domin shaida wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna tare da farin ciki, musamman ni kaina idan na dubi lokacin da aka fara tunanin wannan aikin, wanda ɗaiɗaikun mutane cikin al'umma wannan masarauta aka fara tunanin, har aka zo aka nemi suwa za su wannan aikin, waye zai taimaka a nan, waye zai taimaka a nan, har Allah ya kawo mu ga wannan rana da aka gabatar da waɗannan kayayyaki ga wanda suka amfana da su. A lokacin wannan aiki yake gudana, na san irin yanayi na wahala wanda su kansu waɗanda suka yi training ɗin, su wanda aka koya ma sana'a, da kuma waɗanda suka yi faɗi tashin taimaka musu da koya musu sana'a a cikin zafi ne, a yanayi da bai da daɗi. Saboda ni kan na ziyarce su, na ga irin yanayin da nake gani da jajircewar su. Wasu daga cikin malaman su sun daina ɗiyansu jarirai, amma duk aka daure aka yi wannan aiki. To wannan lokacin tsakanin da Allah, waɗannan da muka gabatar cewa sun taimaka ba su kai kusan rabin rabin waɗanda suka sa jari su ga wannan aikin. Amma kuma kamar kowane irin aiki wanda muka sani muka yi imani, Allah na ganin kowa irin gudunmuwar da ya ba su, ko Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah ya saka mu alheri. Babu shakka cikin jagororinmu na gwamnati da kuma na siyasa muna samun gudunmuwa a duk lokacin muka tashi gudanar da ayyuka na alheri wannan masarauta. Babu shakka abin da ya shafi shi ɗan majalisar tarayya ko ɗan takarar ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha da kantoma, kamar da aka yi bayani, duk abin da ya tashi muka neme su, gaskiya suna iyakacin yin su. Kuma musamman ina jinjina musu saboda mun san irin yanayin da ake ciki yanzu, sai mutum mai juriya da ƙarfin hali ke iya wannan ayyuka. Saboda muna roƙon Allah ya saka musu alheri, ya biya dukkan bukatun da ake tunkara a kansu. Abin da ya shafi sauran al'umma, musamman yanzu an lura da irin faɗi tashin da aka ga jarumin Gusau ke yi, wanda yake kusan tsarin da aka yi na zama nan kusan shi ya ɗauki nauyin rumfuna da sauran abubuwa. Da yawa abubuwa na tasowa, suka zo ya ba mu shawara, kuma kafin ma ka ji abin sai ka ji an ce ya aiki alheri wuri kaza, aiki alheri wuri kaza. Allah ya saka masa alheri. Sadaukin Bungudu shi ma ba zan manta ba, shi ma gaskiya ya taka rawa a dukkan al'amuran da muke yi. Ya kamata in faɗe shi a wannan zaman. Sannan duk wani abubuwan muna samun ƙarfafawa daga jami'anmu na gwamnatin jiha. Musamman mun ga irin yanayin da ake ciki har rasuwa aka yi mataimakin gwamna, amma duk da haka bai manta ba ya turo wakili na mataimakin na musamman domin ya shaidi wannan al'amari. Wannan ya nuna irin muhimmancin da aka ɗauki wannan masarauta da kuma musamman wannan irin wannan aikin da ake gudanarsuwa ko aka gudanar, wanda yake mun san shi ne burin wannan gwamnati. Mai daraja mataimakin gwamna da mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan kulawa. Kamar da aka kira ga waɗanda suka amfana da wannan aikin, wannan ba shi ne ƙarshen al'amari ba. Kun koyi wannan aikin, za ku ci gaba da aikin da ɗabbaƙa shi. Sannan ɗabbaƙa shi ne za ku ƙara samun ƙwarewa, wanda yake abin da kuka yi yanzu, wanda za ku yi a gaba zai fi inganci da muhimmanci. Sannan in abin gyare-gyare ne, yanzu kuna gyaran famfo, Har yanzu cewa kuna iya kera shi ba. Duk wani al'amari abu da Allah ne, idan kuka jure akan shi, na san insha Allah Allah zai taimaka kuma za ku amfana da wannan aiki. Ina roƙon Allah shi mana jagora. A ƙarshe ina kiran sauran al'umma, kamar a gani abin da aka tare da aka yi wannan aikin duk ga wasu bai taka kara ya karya ba. Kuma wannan ce kawai hanya wanda yake zaka koyar ma matasa maza da mata wanda yake zai kawo da kansu daga ko hankalinsu daga wasu ayyuka wanda ke ba su ake buƙata. Muna roƙon a taimaka a kowane lokaci ku tashi wannan aikin a taimaka muna. Kamar yadda aka magana, muna da har yanzu muna da buƙata da matasa da dama da muke neman a ga sun yi wannan aikin. Saboda muna roƙon idan aka samu dama a taimaka mana, kuma za a ga sakamakon wannan taimakawar kamar yadda aka gani a wannan aikin aka yi. A sauran jami'ai, 'yan jarida da aka fi yaya ta bar wannan al'amari, muna roƙon Allah ya saka da alheri. Jami'an tsaro da suke ƙwarai suna tare da mu su muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma gwamna, muna son gabatar muku da saƙo zuwa ga waɗannan ɗalibai namu wanda za a gabatar zuwa a gare su. Da yake cewa shi mai girma gwamna bai samu halartar wannan taro ba. Wannan saƙo ne daga gare mu, nashi na musamman zai zo daga baya. Za mu ba da gudunmuwar naira 200,000 zuwa ga waɗannan ɗalibai namu. Da fatan Allah Ubangiji ya sa darasin da suka ɗauka ya zama musu alkhairi kuma ya zama musu sanadiyyar shi ne ci gabansu a rayuwarsu. Na gode.
Na taƙaita jawabi na wurin jinjina ma wannan muhimmiyar ƙungiya wadda ake kira Bungudu Concerned Citizen Group, wadda take ta faɗi tashi don ganin cewa ayyuka na ci gaba sun haɓaka a wannan yanki namu na masarautar Bungudu da ma sauran yankuna gaba ɗaya. Wannan koyar da sana'a da aka yi ga matasa ba shi ne na farko ba na ganin cewa an haɓaka ci gaban matasa a wannan yanki namu ga wannan ƙungiya. Don haka wannan ƙungiya tana buƙatar ƙwarin gwiwa, tana buƙatar ƙara taimakawa daga wayanda an ambata baya, saboda ta samu ta ci gaba da gudanar da wayannan abubuwa. Kuma alhamdulillahi, ƙoƙarin da wannan ƙungiya ke ya fito fili, saboda wannan ƙungiya bancin wannan koyar da sana'a ta yi ga wannan matasa, kuma akwai ƙara a haɓaka da kuma ƙara ba da ƙwarin gwiwa ga matasanmu waɗanda ke kulawa da ci gaban ayyukanmu. Zuwa yanzu Allah ya sama akwai matasan da suka samu aiki na dindindin ta hanyar wannan ƙungiya. Sannan kuma yau gashi a wannan ƙungiya ta horar da waɗannan matasa masu ɗimbin yawa ga sana'o'i waɗanda ake buƙata a wannan lokaci. A don haka dole a ƙarfafa ma wannan ƙungiya don ganin cewa ta ƙara zarcewa ga ayyukanta na alkhairi. An yi bayani na cewa an kakkasa wannan matasa gida-gida saboda a takaita su kayayyakin da ba su isa ba. To tsakanin da Allah, wannan rarrabawa da aka yi gida-gida shine mafi inganci idan aka yi la'akari da yadda ɗaiɗaiku a wayannan kayayyaki ma wasu lokuta ko an bayar sai ka ga ba sa amfanin da ake buƙata. Amma ina da tabbacin wannan gida-gida da aka kasa su a sun cluster cluster zai taimaka wurin ganin cewa a wannan aiki da kuma wannan sana'o'i nasu sun haɓaka. A da wannan zan ƙara jinjinawa, Allah ya ƙara taimaka muna a don ganin cewa mun ba da namu gudunmawa ga wannan ƙungiya. Da ƙarshe ina sanar da gudunmawa na naira 50,000 don ba da ƙarin tallafi ga wayannan ƙungiyoyi na sana'o'i na wayannan matasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa'annan matasa waɗanda Allah ya ƙaddari aka koya musu wannan sana'a ta hannu, da su riƙe wannan sana'a, ina so in bai da misali gare ni kaina. A bisa hakikanin gaskiya, idan ka je Bukkuyum, in baka ce Ibrahim Tela ba, ba za a gane ba. A wannan sana'a hannu na san daɗinta, da ita ce ni gina gida, ni aure, Allah wadda sarki ya kaddare tsinci kaina a wannan halin da ke ciki yanzu. Ashe kun ga sana'a hannu sana'a ce mai albarka, kuma kada ku rena waɗannan sana'o'in. Kai dai roki Allah ya sa wannan sana'a albarka. Babu sana'ar da babu ba a arziki a gare ta, ille ɗaya ka roki Allah shi sa sana'a ka albarka. Dama mataki ne, idan ka riƙa sai Allah shi taimake ka a gare ta. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana matasa, ku riƙe wannan sana'o'in da aka koya muku da kuma iyayenmu mata. Bisa hakikanin gaskiya, wannan uba namu ya nuna shi uba ne wanda ke son 'ya'yan shi, don duk uban da ya koya ma 'ya'yan shi sana'o'i domin su dogaro da kansu, to bisa hakikanin gaskiya wannan uba ya nuna yana son ɗiyan shi 100%. Saboda haka kada ku yi wasa da waɗannan sana'o'i. Kuma ina kira ga saura waɗanda Allah bai kaddara suka samu shiga wannan a makarantar koyar da sana'a ba, su kusanto waɗannan 'yan uwan nan naku, abokanku waɗanda suka koyi wannan sana'a domin dogaro da kanku. Idan mutum ya dogara da aikin gwamnati, to har koyaushe zai zama ɗan maula, saboda al'umma sun yi yawa, kowane lokaci a lodi yawa, gwamnati yawa. Amma idan aka dogaro da kai, a bisa hakikanin gaskiya halin da ake ciki yanzu, ƙara ma ka riƙa sana'a kada ka riƙa aikin gwamnati. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana matasa, ku ƙara gode ma Allah da Allah ya ƙaddari kuka samu wannan uba namu ya jawo ku domin ku san ciwon kanku, dogaro da kanku. Ina jinjina ma wannan masarauta a majalisar dokoki, na jinjina ma wannan masarauta ƙarƙashin jagorancin babanmu Alhaji Hassan Addo, Sarkin Fulanin Bungudu. Wannan abu ya zamo abin koyi. Ina kira ga sauran shugabanni, 'yan siyasa da 'yan kasuwa da iyayenmu sarakuna da su koyi da wannan masarauta bisa ga jawo 'ya'yansu da suka yi, suka rungume su, suka hana su kuwa siyasa da shiga wasu ƙungiyoyi na ɓata tarbiyya. Idan mutum yana da sana'ar shi, to an katanginke shi daga shiga haraka ta ɓata tarbiyya. Saboda haka wannan muna ƙara godiya ga wannan masarauta, kuma na ina kira ga sauran masarautu da iyayenmu da 'yan kasuwa da shugabanni domin a yi koyi da wannan masarauta. Kuma a matsayina na chairman na House Committee on Humanitarian and ZAFA, za mu kai wannan al'amari ga gaban majalisar dokokin jihar Zamfara domin a hito da wani tsari wanda za a ƙara ƙarfafa waɗannan a ƙungiyoyi domin dogaro da kansu. Bisa ga wannan, a madadin shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, suna ba waɗannan matasa da mata waɗanda suka aka koya wannan sana'a kuɗi ₦100,000 da su ɗan a sai kayan aiki domin a cigaba da waɗannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da za su bayar zuwa kyauta zuwa ta karamawa zuwa ga mai girma mataimakin gwamna. Akwai waɗanda za su ba mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, akwai waɗanda za su ba mai girma Speaker, akwai jikka da aka tanada a ba matan mai girma zannan Bungudu, akwai jikka da za a ba mai girma kantoma, akwai kuma jikkar da za a ba Honorable Nasir Bello Lawal. Ina gabatar da ɗaliba ta farko ta gabatar da talkami zuwa ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Ina take? Your Excellency, sir. Sai ɗaliba ta biyu, idan ɗaliba ta biyu ta gabatar wa mai martaba Sarkin Fulani Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru. Ok, namiji ne, to je ka kai wa mai martaba sarki masu kusa. In ka kai sai ka tsaya sai a ɗauki hoto ko ta yi. Waɗannan ɗalibai su suka sarrafa waɗannan talkamin tsawon makonni 12 da suke suna koyon wannan. To sai talkami kala da za a hannun dama mai girma Speaker, Zamfara State House of Assembly. Ina talkamin suke? To ka je ka kai ma mai girma Speaker. Kuma
Ibrahim Muhammad Tela Bukun.
A mai girma wakilin spika, waɗannan ɗalibai sun ce a faɗa maka zaman da za a yi na majalisa. To Allah faɗa wa mai girma spika ya saka talkamin da ya zo da su. To da wannan akwai jikka da aka tanada domin waɗansu muhimman mutane. Akwai jikka da za a ba Honorable Nasiru Bello Lawal. Kawo wannan. Honorable Nasiru Bello Lawal. To a wannan a kawo wannan. Eh, ko take kai? Eh? Wace? Ga ji a kai. Honorable Nasiru Bello Lawal. Sai dai mata uku gare, ba mu san wa zai kai wa ba cikin su.
Mata uku gare.
Ba akwai jikka da za a ba uwar gidan mai girma Zannan Bungudu, ina take? Uwar gidan mai girma Zannan Bungudu, a je a kai mata.
A ta ɗan jira, wait.
A je a kai mata, ina take?
Ina take? Ko tsaya, ko tsaya.
Yawwa.
To. Yayi.
To akwai wanda za a bai wa mai girma kantoma majalisar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu. To a je a kai wa mai girma kantoma jikarsa. To muna godiya sosai, Excellency. Har wa yau daidai lokacin da ake gabatar da jawabai, mun lura da akwai wani waɗansu mata guda biyu da yake ita wannan ƙungiya ta Bungudu Concerned Citizen ba ta Bungudu Emirate kai bace, ta Bungudu Local Government ce, kuma wannan training ya haɗa da mutane daga Kwatarkwashi da kuma Bungudu, kasancewa Kwatarkwashi ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu suke. Za mu yi amfani da to kun ga mai martaba yana sa talkami ne ko? Masha Allah, mai martaba shi fiyo ma zai sa nashi, ina ganin su za a yi sallar magariba da isha'i. Mai martaba, muna godiya da wannan karimci. To da wannan za mu gabatar da waɗannan mata guda biyu domin su hannunta waɗansu kyaututtuka ga waɗansu mata guda biyu daga yankin Kwatarkwashi. Ina suke mata? In suna kusa su hito. Ina matan nan suke? A kira sunayen su, Malam Masaudu. Ina kyautar su? Akwai Rabi'atu Ishaka da kuma Mahadi Rabi'u. Eh, ba Mahadi ba? Sadiya Aliyu da Rabi'atu Ishaka, ina suke? Rabi'atu Ishaka da Sadiya Aliyu, ina suke? Su hito su zo su karɓi kyaututtukan su, su karɓi certificate ɗinsu. Rabi'atu Ishaka. Lalle duk wanda ya kera talkamin ga zai yi kuɗi, mai martaba ya sa talkami dai. Eh? To da wannan nake farin cikin gabatar da mai martaba Sarkin Fulani Bungudu Alhaji Hassan Alkhairi MFR da zai hannunta ma Rabi'atu Ishaka wannan karrama ta Rabi'atu Ishaka. A haka ba ta zara haka, haka nan ba haka. Rabi'atu Ishaka. Da ina ɗayan gudan? Kawo ta, Malam Masaudu, ina take? Sadiya Aliyu.
Kudu masu son jama'ar Bungudu da ci gaba akan wannan namijin ƙoƙari da aka yi na yaye ɗalibai har 300 a yau, wanda aka koya ma sana'u daban-daban domin su dogara da kansu. Alal hakika wannan aiki aiki ne wanda ya zo a lokacin da ake buƙatarsa, domin a yanzu ka je ka yi karatu kawai, ka zo ka riƙe takardu kana neman aiki baya yi shi kaɗai yanzu. Dole sai an gama da sana'a, domin mutane na nan da yawa sun yi karatun amma ba a samu aiki ba. Amma da wannan hanyar ce aka riƙa ta koyon sana'o'i, ba wanda zai ce ba za ka yi sana'a ba. Saboda haka a wannan mai daraja mataimakin gwamna ya ce a jinjina maka, kuma ya baka ƙwarin gwiwa cewa a ci gaba da wannan muhimmin aiki mai albarka, kuma A ba jama'a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu ƙwarin gwiwa na ci gaba da wannan aiki mai albarka, mai amfani ga jama'a, domin yanzu gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin mutane su kaɗai ba. A bayan wannan, ya ce a yi kira ga waɗanda aka koya ma waɗannan sana'o'i cewa to su riƙe fa jinjinjin, domin ba a koya ma sana'a ba ka je ka watsas, ko kuma ka je kana yi ba ka yi yadda ya kamata ba, yadda ainihin sana'a nan taka za ta ci gaba. Idan ka je ka riƙa sana'a kana yi ba ka yi yadda ya kamata ba, yadda za ka jawo kwastoma sai ya barka. Yana iya kana nan kana yi ta, amma sai je Gusau ya sayo, domin ta Gusau ta yi amfani. Ko kuma kana yi ɗan jarin da kake yi, maimakon ka ainihin tanada duk abin da ka samu ka je ka kashe, kaga nan sana'a kan za samu ci gaba. Wannan ke. A bayan wannan, da yake lokaci na tafiya, a mai daraja mataimakin gwamna ya ce a ba wannan ainihin shugabannin ainihin wannan ƙungiya mai koyar da ainihin wa'annan yara taimako na 100,000, domin su ɗan samu wani za a riƙa a ci gaba da ainihin wannan sana'a. Daga ƙarshe, Allah ya ƙara ba wannan masarauta da kuma wannan jama'a na wannan ƙaramar hukuma ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan al'amari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.